Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu na faɗin duniya. Barka da yau, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Wannan shiri na Mu Tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar kullum dai muna tare da nakun Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina gaida duk wani masu bibiyan mu ta ko ina suke a faɗin duniya, kuma ina ma kowa fatan lafiya da zaman lafiya.
Kuma muna godiya ga masu ba mu shawarwari Da masu zagi da masu mi dai duk muna godiya.
Shawarwari. Har masu zagi wallahi muna Allah ya saka da alheri.
Duk muna godiya sosai. Shamsu, shirin namu na yau zai taɓo wasu 'yan tambayoyi da aka yi, duk da dai wasu tambayoyi bai kamata a ce ma mun zo nan muna faɗin su ba, amma dai duba da yadda su waɗannan suke muna waɗannan tambayoyi muka ce bari mu ɗauko, zan ɗauko wata tambaya guda ɗaya yau in yi ma ita dangane da wata tambaya da shi wani bawan Allah daga Abuja, Abdulrahman daga Abuja ya yi. Dangane da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Ya ce ya lura da cewa idan Alasan yana cikin kayan gida, mutane za su gan shi kamar ƙarami, amma idan ya shigo cikin fili ya tuɓe, to sai a ga ya cika cikin fili baki ɗaya kamar ba shi ba. To wasu sun ce Shago yana da cika fage. To shin a tunaninka shi Alasan ɗin shi ma yana da irin wannan cika fage ɗin da ake cewa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kai min tambaya, to in ƙoƙari in amsa, tunda dai wanda aka ce abu daga dan kallo ne masoyinka. To haƙuri ake gudiyar tambaya ta zo.
Gaskiya.
To musamman yanzu kaga wasu kullum duk inda ka je ka karaɗe Najeriya yanzu mafi yawa duk magana Alasan ce ake. Ko ina.
Gaskiya ne.
Mu ma program ɗin da muka yi nan kusan biyar zuwa nawa da suka wuce duk game da shi ɗin ɗaya ne. To amma tun da dai mutane ba su abin nan ba, bari a ɗan taɓa amma kaɗan sai mu je ga abin da nika so in ba mutane misali da shi.
Gaskiya.
A wannan magana gaskiya an sha min tambaya akan ta tuntuni kuma na sha yin bayanai.
Gaskiya ne.
To ni idan na ce ma ga abin da yake amfani da shi, to na yi ma ƙarya ne gaskiya. Don duk yadda mutum ke gani yana da kusanci da shi, wani abu na sani, wani babu lallai ga dole dole sai na sani.
Haka ne.
Kuma kamar bayanin da ya na cika fage da shi yake magana Shago, eh to lalle ko Shago haka yake.
Na'am.
Wasu sun ce Shago idan ya zo fili, kafin ya shiga fili idan yana sanye da kayan shi na gida ba za ka ga ƙira shi ta fito ba. Amma in ya shiga fili sai ka ce an hura shi. To in don cika fage gaskiya ni ban yi gaddama ba akwai ta. Zan baka misali da wani dambe da ake cikin damben mota.
Damben farko na.
Damben farko tsakanin Yellow Sikido da yana magana shi yana ba shi dariya.
Wanda koyaushe Tambola yana mai
Wanda shi Yellow Sikido ko da za yana wakilta local government ɗinmu ne, Shagari local government.
Local government.
Yawa, yayin da shi wani mai kishin Shagari ya zo da ya sai makamai da taimako kala-kala wanda har da dai cika fage ɗin ciki. A ba zan mance ba, ni kaina na baro shi baya. Ce Allah ya ma muna ma fatan alkhairi. Baro shi baya mun zo. Ni da yadda na san ɗan Yellow Sikido kawai mutum na fitowa zagaya fili. Ah, sai na dan mutum na gudu kana jin wata ƙasa na wani deep deep. Na kalle da kyau. Na ƙara na ce da ya kai wallahi wallahi ɗan Yellow Sikido ne. Sai na zo na nake za malami su ce wallahi ɗan Yellow Sikido, la haula fi sha'atillah. Mai gidan damben da ya shigo yana ya riƙa kallon Yellow Sikido yana jababba kaza kaza da ka tsaya.
Ɗan Yelo anya.
Anya ba injimin faci aka samu wannan. To gaskiya irin ka gane wannan abun mamaki ya bani mamaki ne kenan. To daga ranar kuma gaskiya na ɗan yarda cewa eh akwai wannan cika fage ɗin. Duk da dai ranar kamar yadda abin nan a mu local government ɗin mu ita ce ta farko da aka fara da aka competition ɗin.
Gaskiya ne.
To amma na baka misali ne da cika fage ɗin. Shago gaskiya zan gaya ma da wani abu cewa yana da wasu abubuwa da yawa waɗanda suka yi tarayya na jaruntaka da kuma siffa wanda suka yi tarayya da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda da ake magana da na yanzu.
Ainihin Shago, idan aka ce Shago na ana ce Shagon Mafara. Yawa, na Shagon Bakura, Shagon Mafara. Ainihin Shago wanda yana ganin ga tarihin dambe, inda ana magana dambe ne. Aka ce tarihin dambe na duniya, idan ka zo ka zauna, Shago shine wanda zaka fara faɗi. Saboda tabbas Shago shi kaɗai ne wanda shi ta mafi yawan lokuta ina gaddama.
Shine lamba ɗaya.
Kaji wani ya ce ai Shago ma ya faɗi, ɗan duna ya faɗi. A'a, ɗan dunawa da ya faɗi. Amma Shago bai faɗi ba, ba gaskiya ba ne ba. Wannan ana yi ne gaskiya don ɗaya gyara kirari ne, malam Zuka ne.
Na'am.
Idan dai kana maganar dambe, Shago shine ɗan adam wanda tun da ya fara dambe har ya bar dambe, a bige shi ko da ya yau duka hannun shi ya taɓa ƙasa ya tashi bai ba taɓa ba. Shi ke da wannan history din. Duk da akwai wani dattijo ɗaya wanda shi ya yarda an bige shi, amma shi bai sa ana cewa ana bige shi. Wanda ba sai na kama sunan shi ba, bai don bai ma kira da yan jarida. Amma shi idan ka zo ka ce a'a, wane ai wane ya bige ne wuri kaza, ya bige ne wuri kaza, eh, da gaskiyar ka. Amma in ka ce ka bige shi wuri kaza, a ƙarya ce kake. Babu wanda ke da wannan tarihi in ba Shago ba. Yayi dambe har ya bar dambe babu wanda bige shi. Shago shi kadai yake da wannan tasiri tarihin. Ma ni abin da zan ba da misali yanzu, ni wasu abubuwa ne waɗanda suka yi tarayya da shi wannan wanda aka tambaya akan shi, Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Na'am.
Akwai abubuwa waɗanda suke da wurin ƙira da kuma halayya da jaruntaka wanda suna ɗan da shi yana ɗan da kusanci, ko in ce akwai ɗan abubuwan da yake da su waɗanda suke ke kamanceceniya da Shago. Kamar cika fage ɗin da aka ce, surely ni Alasan na ina ganin shi da hakan. To amma me gaskiya ni ban yi tunanin wani abu ne Alasan ke sanyawa ba. Akwai ɗan adam ɗin da idan yana cikin kayan gida ba za ka gan shi haka ba.
Ƙira shi kawai ce wadda Allah ya gaya mai.
Wanda kwanan baya na yi fama da na ina da wannan ƙalubalen. Akwai inda idan na je in na zauna mutum muna tarayya da shi haka, sometimes da abu ya faru wanda za mu yi aiki ko wani abin nan wanda zan tuɓe, sai ya riƙa mamaki yana kallo na yana min wani abin nan, ai ban yi tunanin ka kai haka ba ko wani abin nan haka. Ni ma yana ganin wayan na to shi yasa. Amma Alasan yana sa cika fage bai sa, gaskiya ban sani ba kamar yadda na gaya ma. Shagon Mafara, ga yadda labari ya zo, gaskiya Shagon Mafara ko bai sa cika fage ba, Shagon Mafara ƙato ne. Sannan cikin jarumai babu kamar Shago har yau. Amma abin da za a yi shine akan adalci bari mu ɗauki mutum uku, huɗu, biyar, ya danganta dai ga abin da muka samu yau, mu bashi sai gobe.
To.
Shago ya yi a suna, ko kuma in ce ya yi lokaci da wani abu kwara ɗaya. Shago yana da wuya a je a shirya ma Shago asiri na yau ana son a buge Shago. Kafin a zo filin nan, Allah ya ma Shago nasibin da duk yadda aka yi sai ya sani, ko kuma wani abu ko Shago bai sani ba, wani abu ya sa abin da aka yi ma Shago a buge shi ya kare.
Na'am.
Damben da yana daga cikin dambayan da ake magana na Shago shine damben da aka yi Kebbi tsakanin shi da Bawan Tarasa.
Na'am.
Don za ka ji ɗan ana ce za ka ji yana cewa yana maganar wannan damben. Za ka ji yana faɗin bakin ni birki ƙaura bakin gidan Alu Haidara. Kun ji masu kuɗi ƙaura na wancan lokacin kenan.
Na'am.
Gidan sarauta ne, su masu kuɗi ne, gidan Ali Haidara, wanda har yanzu akwai family ɗin shi kuma suna nan. Kun ji masu kuɗi ƙaura. To nan bakin gidan wannan Aliyu Haidara ɗin nan aka yi wannan damben.
Na'am.
Wanda kafin damben Bawan Tarasa ya je ya ɗauki hannun shi, wanda hannun shi ya kwana cikin kabari. Hannun shi ya kwana cikin kabari, aka samu wasu abubuwa ya banna na kara na kara wannan wanda ake auna gawa da shi, da ƙyallar kafani dai da sauransu dai, wanda da ya ciro hannun daga cikin kabari bai zarce ko ina ba sai zuwa gidan dambe lokaci ya yi. To shi ɗan makaho, wanda shi kuma a lokacin kama abokin adawa ne na Ɗan Anaci.
Na'am.
Da shi yasa shi bai ma yi Shago waƙa, saboda shi kamar adawar Shago yake. A shi wannan makaɗin da ya zo sai ya samu cikin makaɗin shi a ɗan makaho ne, Sai ya zo ya samu ɗan Anace, saboda shi lokacin abin da ya sa ya zo ya samu ɗan Anace, ya gaya ma ɗan Anace cewar shi tsoron da yake lalle lalle abin da haɗin da aka yi ma Shago, idan Bawan Tarasa ya bigi Shago da hannun nan, sai Shago ya mutu haka Allah.
Subhanallah.
To shi kuma bai buƙata haka nan. Kamar yadda koyo shi ka koka yanzu ina bayani cewa abokin wasanka ba wanda zaka cutar ne ba. Saboda in ka cutar da abokin wasanka, gobe da wa zaka yi? Wanda kamar jiya ma na ji Shaban ya yi irin makamancin wannan magana.
Ya yi wannan magana.
Sai sami ɗan Anace, ce to kusan da ta yi ka gaya ma Shago. Ce me billahi alladhi ga abin da aka auna mai. Billahi alladhi yau ɗin nan in dai har ya sauka ya yadda hannun Bawan Tarasa ya sauka hannun shi, wallahi sai dai an haɗe kiyama. Dan Anace ce ko ya ce to shikenan. Je an hito gidan dambe, ya samu sai yake ma Shago magana cewa to wallahi ka ji abin da an kai ba kai. Ce ko ya ce to shikenan. Ka kiyaye, ya ce wallahi ba wallahi dan Anace wallahi sai na baka shi, sai na baka bawa, haka yake ce ma ɗan Anace. Sai aka zo aka taka dambe. Bawan Tarasa yana over confidence saboda ya san me yayi.
Ya san abin da ya
Kuma tun ka hanya shi kan shi abin da yake ji ga hannun shi ya tabbatar mai da cewa lalle duk wanda ya daka da wannan hannun ba zai rayu ba. An zo aka taka. To tunda Shago ya sani, kaga shi kuma Bawan Tarasa bai san Shago ya san da wannan maganar ba. Don haka da an fara dambe, ƙoƙarin da dai ya mamaye Shago ya doke ba Shago. Ana haka an taka dambe, an yi whoop zaburo, Bawan Tarasa ya jinjina ya sako hannun nan, sai Shago ya kauce ma hannun, sai ya wuce. To abin da ke son ka fahimta, lokacin da Shago Bawan Tarasa ya sako hannun nan, Shago ya kauce, hannun sai bai buge shi ba. Ɓangare na wannan 'yan kallo da suke tare nan suna saman kujeru na alfarma da sauransu. Duk kujerar da ke wurin iska hannun shi da ya je, sai da kujerar da duke wurin da kare mutanen da su annan su gaba ɗaya sai suka rubuce, kowane sai da ya faɗi ƙasa nan. Doki yana tsaye in garma doki sai da durƙushe ya faɗi, ƙawawan shi na gaba suka kakkare. Ba hannun Bawan Tarasa ne, bai samu Shago ne ba, hannun ya sako shi aka yi haka, duk wanda ke saman kujera wurin sai da kujerar ta kare. Doki, ka duba ƙarfin da Allah ya ma doki, sai da doki ya durƙushe.
Akan tsaba asiri.
Akan tsaba asiri. Kaucewa Shago ya riƙe nan. Shago tabbas ya riƙe nan ɗinka, to an ƙare. Yanzu kai nan ni ba da za a yi riƙe nan ɗinka da hannu ɗaya ka ce min ba zan in ce ba za ku ce ba. Ai ban tunanin ko Mujahid ma zan iya riƙewa da ke ƙaramin yaro haka, amma shi Shago da ya riƙe nan ɗinka ya ƙare da kai. Yana riƙe nan ɗin Bawan Tarasa ya zabga mai hannu sai ya jicci. Sai zo ya ce to dun da ma Shago na da wani abu ɗaya, akwai dukan da in Shago ya ma zai ce da ka faɗi ɗin na ai ƙoƙari a banya wandonka sai a riƙe gabanka al'aurarka, saboda me kakkai fitsari. Da kaya da fitsari ya fito wallahi sai dai lahira. Sai ce to ga abin da za a mai. Aka dawo. To ana haka still ko shi kuma wani bawan Allah da ke ƙauyen, kuma ɗan uwan Bawan Tarasa na, ya ban nan Najeriya, ko kuma in ce ya bar jihar su, ya je wurin wani bawan Allah, babban malami ne wanda ana tunanin duk asiri ya kai asiri, sai ya je. Dame shi ya ce a malam na zo ne wallahi ina da buƙata ne, akwai wanda ake ce Shago ɓangaren mu, ina buƙata in buge shi. Saboda ya bige yan uwana, ya bige wani, ya bige wani, ya bige wani. Ce to, ya ce mai to shikenan, ni kuma ga ka'ida abin da za ka yi min, kaɗan zauna nan da ni kafin in gama haɗa ma. A yadda ingantaccen tarihi ya zo, ban Allah nan ya yi ma mutumin nan hidima, ya zauna yana mai aiki na shekara guda. Aka gama, ya zo sa malamin da yake ce mai a akaram akallahu ni zan wuce. Sai ya ce to shikenan, yaushe zaka wuce? Gobe da safe. Ce to Allah ya kai mu gobe da safe. Eh malam, da ka bani abin kafin sahiya ta waye. Ce a kakkada maka dai, Allah ya kai mu safe. Sahiya ta waye, ko da ya fito malam na tsaye. Ce to zan wuce. Malam ya ɗebi ƙasa, ya ɗebi, ya sa hannun shi ƙasa kawai, ya ɗebi ƙasa ya bashi. Ce ka je in za ku yi dambe sai ka sa cikin hannunka ka naɗe ka buge shi. Da ka buge Shago sai ya faɗi wurin nan, sai ka tsallaka shi ko yana tashi. Ya ɗauko ya zo ka hanya, zuciyar shi na bashi wasu abubuwa cewa ai ya za a yi ƙasa ƙasa za a bayan sa ga hannu kawai in je a buge ni sai na mutu ga Allah, ya za a ƙasa ta zama abin da zan buge Shago? Me ba a yi ma Shago ba? Hannun mutum ya kwana cikin kabari ya zo ya tsallake, barantana ni za a ba ƙasa kaza kaza kaza. Yana tahiya, to ya zo ya samu wani gindin icce wannan na kuka. Kuma jikin iccen ga gida wurin. Icce yana bakin gidan, kuma babban icce ne sosai. Ya dubi wannan ƙasar, sai ya ɗauko ta cikin ƙyallen ya ke zuwa ga hannun, ina ba wallahi ƙasa ce ba magani ba kaza. To sai ya ce wannan abin da za a bani ni bari ma dai kila ma in haƙura da damben nan na shago. Yana zub da ta haka, Allah ya san da iccen abin nan ɗin kukar. Yar ka san an sa wuta an ƙone shi fat rikiki ya faɗi gina gida sai da ta zube.
Wato ya
Hankalin shi ya tashi sai ya koma wurin malam. Ce don Allah abin nan don Allah nake so malam dan sake ban don ina ta yaka hanya ya zube. Ya ce ƙarya kake wallahi. Ya ce kamar ya ce bai zubewa. Kamar ya bai zubewa, ya ce wallahi bai zubewa. To ce eh. Sai ka faɗa min gaskiya in zaka gaya min gaskiya. Ya ce to wallahi kaji kaji ga abin da ya ba. Sai ya ce to bin baka wallahi. Ai tun da ka rina wancan dama shine abin da na baka.
Duk wanda ya sake bashi kenan ba zai yarda da shi ba.
Ba zai ma bashi din ba. Shi wancan shine abin da ya bashi. Ai ya nemi ya zauna ma ya sake yin wata bautar ta shekara ɗaya, amma still ya ce a'a, ai ban yarda da kai ba tunda zan baka abu ka rena shi. Ai bai yiwuwa ma ni in baka wani abu, ban baka, ka je can ka sani.
Gaskiya ne.
Wannan tarko ne manya ƙwara biyu wanda Shago ya tsallake a lokacin da yake damben shi. Akwai makamancin shi guda, zan koma akan Shago amma zan baka misali da mutum guda, Jafaru Balbalin Bala'i, wanda daidai gwargwado mutane daga bayan ma sun san shi. Wanda ni kenan misali daidai gwargwado ina ƙarami amma dai shi na ganin shi kuma yanzu ma in kaje akwai dan bayan shi bila adadin, har ta internet ma in ka shiga akwai su. Alamin sun kuta ya aza su su musbahu, akwai wurare dai da yawa. Jafaru yana ya bige Audu Dan Zuru. Audu Dan Zuru ya je gida ya dawo, ya zo da asirin shi. Da ya zo da asiri ya shigo fili, an tara Jafaru. Duk wanda ya san Jafaru ya san Jafaru dan adam ne wanda yake da al'ada idan ya zo zai ce ba maza. Shi ba babu kowa zai ce ba, a ba maza, ya yadda akwai mutane amma dai maza babu, duk mata ne. Ya fara wannan abin kawai sai ya yi Audu Dan Zuru ya zo ya ce mai ya muje to muje. Jafaru ya kalle shi, ya kalle shi, ya kalle shi, ce ba zan damben nan ba. Ya ce kamar ya muje damben mu mana, ka ce ba maza gashi. Ya ce to ka bari sai gobe, ba zan yi damben mu ba. A kawai sai Indali sai ya taso. Indali ya taso sai ya zo ce shi yana yi. Sai Audu Dan Zuru ya ce wannan dahin ba naka ne ba, na Jafaru ne. Ban son haka, ka gani dai ba da nake da kai ba, ƙyale. Indali ya ce wallahi zai yi. Ya ce to shikenan, bismillah, cika hannunka mu je. Aka cika hannu aka zo aka taka dambe. Sun taka dambe an hura, ana cikin damben kaɗan nan kawai sai ga ƙadangare ya fito daga gefe ya zo. Tsakiya su zai wuce. Kawai Indali, Audu Dan Zuru sai ka sa hannu ka ɗauko ƙadangaren nan ka sa shi a bakin ka, ka cire kanshi. Jini zai riƙa fita. Sai ya sa duk jinin da ya zuba sai ya matse shi ga bakin shi, ya shanye yadda saura kawai. Da aka taka damben nan da ya taso da ya bugi Indali, da Indali ya jicce, har yau da nake ma magana wannan tafiya ita ta dalilin ma zuwa shi lahira. Bai dawo ba. Bai dawo ba.
Kaga mutum ya yi wannan abu kuma ka haka jure cewa za ka yi dambe da shi.
Sosai. Audu Dan Zuru shi ya yi wannan da shi dahin Jafaru ya yi mashi. Jafaru ya ce bai yi, Indali ya ce shi sai ya yi. Ce wannan ba naka ne ba, mai gidanka shine abokin dambe na. Kaga anan Jafaru kenan yayi wata kamamacece ne still kwara ɗaya da shi Shago na cewa lalle lalle ranar da an taka damben da abin nan da ya faru da Indali da Jafaru ne zai faru. Amma me yasa Jafaru ya gane? Akwai wani abu da ke ga Jafaru nasibi wanda shi yasa Jafaru ya gane cewa gashi haka. Shago a yi lokacin da Shago yake dambe ba irin damben yan damben mu wannan na yanzu ne ba, da zan je ne zan yi magana da ƙungiya a turo min kuɗi, zan je zan ma dambe lokaci kaza. A'a, shi Shago sai da ya zaga ko ina duniya, Najeriya, duk inda ake dambe, sai da ta koma kai Shago duk inda ya je ba mai iya dambe da shi, sai dai ya dawo gida ya tsaya ya zama shi. Idan aka samu wani wanda ke gani ya kan kashi ya kai jarumi, to nan za a aiko sarkin garin, zai aiko ma Shago da dan ana ce cewa eh ina da yaro sunan shi wane, Ina son wane ya zo ya dambe da shi.
Na'am.
Kama yadda Baba Kalho ya ba da labari kwanan baya, kamar irin su Ahmadu Balbal ɗin nan. Shi wanda shi ɗan Nijar ne, amma irin yanayin kasantuwar jarumi ne shi sarkin garin. Zarmakwai sai ya nemi cewa Shago ya je can ya dambe da wani. To haka Shago yake shi. Sai dai koma sai in wani ya gagara yana ganin kanshi ya kai. Sannan ne sai a kira Shago, sai Shago ya je bige shi.
Na'am.
A duk tarihin da ka samu na Shago, abu ɗaya ne, lokaci ɗaya ne wanda Shago niyyar ya kusan faɗuwa. Wanda wannan abin ni kusa daga ƙauyen Makajiji, wannan abin nan ya faru. Wanda sai da na je na sa na yi ƙwarin bincike. Akwai kakanmu, Allah subhanahu wataala mai rasuwa, ka sani, Baba Kwacaki.
Na'am.
Na je da na bincike shi, da ya gaya mun kuma sai na je Jabo ɗin still.
Nan Jabo ko?
Sai na tambaya sunan mu ɗan damben Shagon Jabo. Wanda ko cikin wanda ke cikin da tarihin Shago ba kowa ya san an yi damben ba, saboda ƙauye ne Jabo. Shagon Jabo mai ƙarfi ne, shi ma ya kai jarumi inda jarumi yake. Ranar ya zo sayan nama wurin wani mutum. To da ya zo sayan nama sai yake abin nan, sai bayan mutumin nan ya ci, Shagon Jabo ya sai nama, sai mutumin nan sai ya ba mutumin nan kuɗin shi, sai ya sake ɗauko wani nama daban, sai ya canye, sai ya ce ƙarfi ya ci ma. Sai ya ce mai kamar ya ce a in kana da ƙarfi ka zo ka ɗiba. Dama kamar irin suna ɗan da yanayin wasa haka. Sai ya ce wallahi in kai min ba daidai ba, na rantsa Allah duk wannan katon cikin naka da girman ka, wallahi sai in gayyato Shago ya zo ya buge min kai. Ya ce wallahi ba a yi Shago ba, ba a yi uwar Shago ba, ƙarya Shago ke. Idan kuma kai ka kai ka kira, ya ce sarkin fawa nake, wallahi ina kira Shago. Ya ce kai kuma in baka kira shi ba, Allah ya tsine ma.
Subhanallah.
Abu kamar rigima, bawan Allah ne ya tattara kuɗi, ya san yadda za a yi, dama cikin Sokoto ne ya zo ya samu ɗan Anaci. Tun ma ɗan Anaci ci ga shi ga wata buƙata da ke garin kaza kaza da kaza da kaza. Ɗan Anaci ya bashi lokaci kawai ce za mu zo mu buge mashi. Saboda shi ɗan Anaci completely ya riga ya san cewa da Shago ya ta bigewa ne zai su. Wayanda zaka ce Shago ya duro da su kaɗan ne.
Na'am.
Kaɗan ne kamar irin su ɗan Dunawa. To aka zo lokaci ya yi, sarkin fawa ya zo ya gaya ma sarkin garin Jabo. Cewa to wallahi na magana na fa ba wasa ce ba, na gayyato Shago zai zo ya dambe da Shagon Jabo, saboda Shagon Jabo ya ce shi kuma bai tsoron Shago, babu inda zai je, shi yana nan yana jiran Shago.
Shago. Na'am.
Ba inda zai je, yana nan yana jiran Shago. Sarkin gari ce Allah kai mu, ya ce dama ranar nan ku za a ɗaura mai ta aure, kaga sauƙi. Ce to shikenan. Rana ta yi aka zo, ko da Shago ya shigo cikin fili ya kawo tare da ana ce sun tsaya da mota, ko da cikin fili shi Shagon Jabo ya aje kayan shi ma na naɗi, ya yi dressing ɗin, saboda shi ina turmin zani ɗaya complete wanda zaka so kasuwa zani turmi ɗaya.
Na'am.
To shi ake mai wando da riga ɗin nan mara hannuwa. Jibgege ne, ƙato ne, duk inda ƙato ke kai ya kai. Gaba ɗaya zai shanye wannan turmi ɗaya na atamfa ɗin nan. Wando ne da wannan sai riga zore. Shi yake da su saboda duk inda ƙato ke kai ya kai. Don ko kabarin shi kaje ka ga yanzu sai kai ka tabbatar da cewa ba ƙaramin ƙato ba ne ba wannan. To aka zo aka shi ko da Shago shigo shi ya zube kayan da naɗin shi. Shago ba zare wanda yake ɗauka Shago ya cika hannun shi ya ce wai dan bai zai da shi ba. A'a, bai yawo da zare da cewa wai dan wani lokacin hular da ke kan shi ma kawai ke cirewa haka ya sa kawai samu abu ɗaya ya ɗaure haka ya dambe da kayan shi. Ya zo sai Shago ya shigo yana faɗin ina yake in kashe. Ina Shagon Jabo ɗin yake in kashe. Ina yake in kashe. Ce kaga Shagon Jabo can. Zo yana ce ma Shagon Jabo guda ne ba ƙari. Kashe ka zan yi. Shagon Jabo ya buɗe baki ce wallahi bai yiwa. Ban yadda ba mu je. Ce to shikenan, Shagon Jabo ya cika hannun shi, ko da ya cika Shago yana tsakiyar fili yana jiran shi. Aka zo aka taka dambe. A yi nan, a yi nan, a yi nan, Shago ya yi iya riga wadda zai yi lura eh gayan nan ba mutumin nan yana da asiri, sannan kuma gashi da girma cikakke. To da ya zaburo shi Shago sai ya zo Shagon Jabo kare da Shago kuma kai kaga ya kasa. Lokacin da ka je wa hannunka Shago ya kauce. Don ba a samu Shago ba cikin samun Shago fa. Ya kauce. Shago ya kauce da ya dankara ma Shagon Jabo hannu. Shagon Jabo ya yi baya gaba ɗaya ya tafi zuwa faɗuwa. Sai shi wannan shi Shagon Jabo ɗin kawun shi na nan Abu.
Sai yake ce mai, "Kai Lawali." Sai shi kuma Shagon Jabo ke cewa, "Na abu." Yana zaburowa, Shago ya yi wub zai karasa Shagon Jabo. Da Shagon Jabo shi kuma jiwo hannu da ya samu Shago. Shago shi ma sai da ya baya baya. Sai da ya kujera haka. Ya miƙe girgije, ko da ya duba ga jini na hita ga hancin Shago. Ran Shago ya ɓaci. Aka zo aka raba dambe. Shago ba bala'in da bai ce sai an koma damben nan. Shagon Jabo ya ce a koma damben, shi bai jin tsoron Shago dai a koma. Aka taru, sarkin garin na ya zo ya rantsuwa ya ce ba za a sake damben nan ba. Damben dai an yi wannan, amma dai ko za a sake shi. Ba yanzu ba kuma ba nan ba. Shago ya yi kuka, ya zudda hawaye. Duk bala'in da ake Shago ya yi. Ya yi rantsuwa don Allah a bar shi, idan suka koma wallahi sai ya kashe Shagon Jabo har ga Allah. Shagon Jabo ya ce shi kuma in kana kashe ni har ga Allah, ni kuma sai na dawo mu ci gaba da damben nan wallahi. Akwai maza, malam.
Akwai maza.
Akwai maza.
Ya yi jarunta.
Ya san cewa wallahi Shago ya aka koma din, shi kanshi ya san duk Shago ya bige shi wallahi sai gaban Allah. Mutum wanda ya mutu da mikin Shago a idon da a jikin shi ba su da iyaka. Akwai Umaru Turku a ciki. Shago zai kai ma noshewa, idan ya samu nan din zai taso wurin yayi lolo haka. Me za a dibi a tsage ko a abin nan shi haka zai zauna, za ta kai har wurin yayi baki ma ya zama a jikinka. Haka zalika Ɗan Dunawa, damben su da ƙarshe da Shago. An zo ana dambe, Shago na fage, Ɗan Dunawa yana fage. Sai aka zo Shago sun zo dambe da Ɗan Dunawa. Lokacin sai sarkin musulmi ya kira Shago, sai ya naɗa ce ma Shago, "Ba na son ku sake dambe da Ɗan Dunawa. Na yi ma sarkin damben sarkin musulmi, kai sarkin dambe na ne." Shi kuma sarkin Daura ya kira Ɗan Dunawa, ya ce ma Ɗan Dunawa, "Kai kuma daga yau kai ne sarkin dambe na, kai ma sarkin damben sarkin Daura." To ana aka kashe cewa ka a sake dambe. Shago ya bi Daura, ba Ɗan Dunawa kai Shago Daura ba. Lokacin da Shago ya je Daura, Ɗan Dunawa ya takura, sai ya dambe da shi. Idan zaka tuna waƙan nan, zaka ji dan ana cewa, "Mun zaka birnin Daura, mun ko iske ishe Ɗan Dunawa cikin garin su mu bi sai yau da daga karen gida ga kura, ban ga wurin da kurba za ta shiga ba." Ya ce abin da duk kace min ɗan ana ce ban amsa ba, sai ka dibi Ɗan Dunawa ka dankare shi da hannu tun da ba uku guda ba. Ce in ka bar shi ba son raina ba.
Gaskiya ne.
Shago ya ce, "Ɗan Dunawa, an hana min dambe da kai, ka sani." Ya ce a shi kuma lalle bai yiwa kai ka zo cikin mu ka buge min mutane, ka bibe min barawa, sai na dambe da kai. Ce Ɗan Dunawa an kashe dambe. Ya ce sai ya ce to shikenan mu je. Sai ce kai ko idan mu daga yau in na bige ka daga yau ka bar dambe daga yau kai ko. Ya Ɗan Dunawa ce ƙarya kake. Aka zo aka kama dambe wanda akwai dukan da aka yi ma Ɗan Dunawa. Da ya zuba a guje sai da ya kai bayan fili bai ma san ya kai ba.
Subhanallah.
Da za ka je ya ce ga waƙar Ɗan Duna, za ka je yana cewa, "Allah a gaza muna ka da Shago ya cin muna." Shago a guje biyo Ɗan Dunawa. Ɗan Dunawa na gudu. Ya fita gidan dambe. Aka dawo an ci gaba da damben, Shago da ya samu Ɗan Dunawa ya dankar da shi, da ya dake shi nan. Har yau in ka je cikin YouTube akwai bidiyo na nan wanda an haɗa Shago da Ɗan Dunawa wuri ɗaya suna tsofaffin su. Wa kira ka je ka duba, za ka ga Ɗan Dunawa sun koya haka ba miƙe ke ba. To tun dukan nan da Shago ya mai, kuma har lokacin da Ɗan Dunawa bar duniya, yadda ka ga dukan nan da Shago ya mai, don sai da ya ce mai, "Ka kashe ni," sai Shago ya ce, "Ban kashe ka, amma kai ku riga ka bar dambe." Ya ce ya yarda. Ka ji maza. Kuma shi ma Ɗan Duna wallahi ya san Shago ai ya bige Garban Wawa gaban shi Ɗan Dunawa ɗin. Ba Garban Wawa ba, Tiri.
Tiri.
Eh, kowa mutane da yawa suna tarihin wannan damben wanda an yi shi gaban garin Jibiya. Baba Kalho ya bada labarin wannan damben. Shi kan shi dambe ne wanda sai da aka je aka nemi Shago aka gama. Har garin su Shago aka je. Aka nemi, aka ɗibi sawun shi, aka je aka samu kayan shi. Kai duk wani tsahi da za a haɗa an haɗa. Aka zo gidan damben, an shigo dambe lokacin Shago shi Ɗan Dunawa ya kalli Tiri ya shigo. Don yadda labari ya zo, Baba Kalo ma ya bayani, Tiri ɗan wani gari ne nan Jibiyar na ke ce Gurmin Ɓore. Shigo.
Aka zo za a yi damben nan. Ɗan Dunawa ya kalli Tiri ya shigo, Tiri yana ta takama, yana jijjiga hannu. Mutane ihu ake ko ina gari, in gaya ma ya rikice. Ai yau Shago zai faɗi, yau Shago faɗuwa Shago zai, yau Shago faɗuwa zai. Aka zo aka taka dambe. Duk tsahin da ake an yi wannan dambe ne, ka ji an gaya ma cewa lokacin da aka zo Shago ya ɗauko nashi hannu, Ɗan Dunawa ya ɗauko wannan, Tiri ya ɗauko. Da hannun kowa ya kawo, sai hannun wani ya haɗu da wani. To da hannunsu ya bugu, sai da ƙura ta tashi, guguwa ta yi majaujawa ta tashi ta yi sama. Dan ana ci hankalin shi ya tashi, akwai kiranin da yake mashago da yake ce mai fashe maɗiga. Ya yi mai. Ya yi mai, ana kawo waɗannan kawai. Shago ya riƙe nan ɗin Tiri. Sai da ya zo daidai inda shi mai gidan Tiri yake zaune da sarkin Jibe ɗin, waɗanda su suka je aka yi tsahin don ɗaya, sai da Shago ya ja shi ya riƙe nan shi ɗin, sai da kai shi daidai wurin yana buge shi, sakin shi kawai ya jicci. Duk nan ya buge shi, da ya buge shi kuma idon shi gaba ɗaya ruwa kawai aga ya shiga idon gaba ɗaya, sai da kiyaye idon shi na dama. A ranar duka ɗaya ne kuma Shago ya mai, kuma Shago nan ɗin shi ya riƙe. Nan ɗin shi ya riƙe kasa iya gaza kucewa. Saboda me? Saboda Shago ko da asiri ko babu asiri, Shago mai ƙarfi ne kuma mai dukan da zai kai ƙasa ne. Wanda ko shi kanshi Alasan da muke magana, na yi ta baka misali da wannan cewa da Alasan yana da zafin hannu kamar Ramadan ko Autan Mamman, to da baka samu ma wanda ke iya dambe da Alasan Najeriya. To duk yadda kaga dan Adam surely kan ma ka tambaya akwai inda Allah ya rage shi. To bai da wannan zarcen. Duk da yanzu yana ya samu, yana da shi. Yana da shi. Don haka ni dai abin da zan gaya ma, tabbas tabbas Alasan akwai abubuwa waɗanda ya yi kamanceceniya da Shago. Kamar wannan nasibin na in ka gan shi wajen fili za ka ga bai kai, bai da girma sosai. Amma in ya shiga fili za ka ga kamar an hura shi. Alasan yana da wannan. Ya kamanceceniya da Shago na. Fatar jiki na baki. Duk za ka je ka samu hoton Shago sahihi. Ina da shi. Ina da shi, duk da ba na san ba kowa ke da irin shagon ba. Wannan hoton na Shago ba. Ina da shi, za ka ga fatar su kala ɗaya ce ta Alasan. Akwai abubuwa sir kwara biyar waɗanda duk da diba da lokaci yanzu na kana mun magana.
Akwai lokaci ya tafi.
Duba da yanzu muna kwashe ban ma kammale ba. Na shiga ɓangaren Shago.
Sai gobe mu ci gaba.
Sai gobe, ya danganta ga yadda al'umma suka abin nan. In Allah ya da gobe sai mu ida. Wanda ba shi kadai ba, zan kawo muku jaruntaka ta Bagobiri wanda shi kanshi sai ya sha giya ya da ya tatil. Sannan yake shiga ya dambe kuma ya bige mutum. Zan kawo muku na ada na jan ruwa insha Allahu. Su ma duk irin waɗannan jaruntakar da suka yi. Da kuma ila ya san yan dambe da ake samu nan masu irin wannan jaruntakar. Nun ka in je ko ina shi Mamman, Autan Mamman kamar photocopy ne na Mamman.
Na'am. To, kafin mu rufe shirin, jiya masheƙi an sheƙe masheƙi cikin garin Kano. Ya kaga wannan dambe? Kawai dai ya ya za ka ma fassara damben yadda ka ga an yi wannan dambe?
To ya gaskiya ni kaga To A to, an bige Autan Mamman ya faɗi. Kuma da ya faɗi kisa ne wanda babu gaddama ai.
Eh, ba gardama.
Ya tashi ya tafi shi. Dogon Sharif ya je tana ta yi, amma ni dai daɗi na ce bacin rai na ce Dogon Sharif ne ya bige shi gaskiya. Wallahi ni shi ne bacin rai na.
Ba ka ganin dambe ne duk yadda kake shi.
A akwai a wajibi ne mana, mutum nawa ya sheke Autan Mamman? Ai ba su da iyaka. Ai kaga yanzu kamar Ramadan. Ramadan ai babu wanda ya kai shi hannu. Amma ka je ka ga kisoshi, ai Ramadan kisoshi masu muni fiye da ke zamani.
Sai an ɗaga.
Baya cin duka shi Ramadan sam sam sam, shi baya cin duka shi.
An kwashe.
Shi baya cin duka. Kaga ga zafin hannu Allah ya mai ga kari, amma shi baya cin duka, saboda haka dole akwai in ka cika nan za ka ga Allah ya rage ka wani wuri. To gaskiya ni dai inda a ce dai kamar wani ne dai kam ya bige Autan Mamman normal, amma ni dai daɗin da ban ji ba gaskiya ya zama da Dogon Sharif ne ya bige shi, amma me kisa ne kuma dambe ne. Ha.
Za a yi ma Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ajo ranar
Ajo. Asabar ta sama.
Ta sama.
A cikin wannan garin na Sokoto.
Saboda
Don haka yan uwa da abokan arziki na nesa yawwa muna sanar da ku.
masoyan Alhassan na faɗin Najeriya da cikin garin Sokoto ranar Asabar
ko ina kowa Alhassan yana gayyata shi.
za a yi wa Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ajo cikin garin
Tabbas. Kuma insha Allah da bakin shi kuma shi ma za ku ji gayyatar da za yi muku insha Allah.
To, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu na yau. Ku biyo mu gobe domin jin ci gaba da wannan tarihi da muka kawo.